أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله وأهل بيته وسيد الأولياء إلى الأخيار مولانا أبو العباس الشيخنا أحمد التجاني وعن خليفته، ورضي الله عن شيخي ومربي وكل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم خلقت الدنيا إلى انتهائها. القائل: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. القائل: ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا، ومن يرتد عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhamdulillahi, ga mai saurare, muna miƙa ta'aziyyar mu ga dukkan ƴan uwa musulmi na duniya baki ɗaya akan rasuwar maulanmu Sheikh Tahir radiyallahu anhu, Almahiru, Alkudubu, Algaugamu, Alhammamu, Almuqdamu, wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya jarabe mu da rasuwarsa radiyallahu anhu a wannan kwanaki. Ga ranar Laraba, duk duniya gaba ɗaya tana cikin jimami na rasuwar maulanmu Sheikh Tahir radiyallahu anhu wa rada. Akwai raddi insha Allah wanda za mu gabatar da shi, wanda ala tilas ne za mu gabatar da shi bisa wa'innan yara marasa tarbiyya, marasa addini, marasa kunya, marasa mafaɗa, wanda marasa manya, marasa kuma malamai, wanda za su ɗaura su akan abin da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, da kuma wanda su ɗaura su akan tafarkin Annabi sallallahu alaihi wa sallam yadda ya kamata. Shine Baffa Hotoro, shine Adam Zubairu, wanda iyayensa ba mu san wasu iri ba ne, amma dai wannan ɗaya daga cikin jarabawa da aka yi wa iyayensa. Wala Allah ƙila akwai wani laifi da suka yi wa Allah tabaraka wa ta'ala, Allah ya jarabe su da aihuwan irinsu, Allah ya yafe ma musu iyayen. Sannan da wannan yaro shi ma wanda mai baki kamar na kare, wanda dai duk da halittan Allah ce, amma dai wannan yaro ba shi da kunya ƙwarai, shine Jamilu mai maganin gargajiya. Idan aka lura, ni ban taɓa kula su ba, saboda ban taɓa kula shi wancan Jamilu ba. Baffa Hotoro na taɓa yi masa raddudduka baya, da na gane kawai yana son a kula shi ne, sai aka fitar kansa. Amma wannan ya zama lalle ya kamata, wasu da yawa suna turo mun abubuwan, suna ta maganganu, suna ta maganganu akai. To insha Allahu mu samu nutsuwa ba gaskiya tun daga rasuwar shehi radiyallahu anhu. Amma insha Allahu za mu ɗan yi nasiha wa al'umma musulmi don su fahimta. Wayannan yara, gaskiyar magana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa idan ƙarshen duniya ya zo, mumbarin ilimi zai koma ga jahilai, suna da su dinga hawa mumbari suna fatawa wa mutane. To alhamdulillahi dai, duk wanda an sani shi ɗan gidan Zubairu Adamu kenan, ɗa ne wanda bai da asali na tarbiyyar ilimi kwata-kwata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, lokacin da Abu Jahalin ya koma ga Allah, Abu Jahal fa kafiri ne, ya ce wa musulmai: "Ya ayyuhal muslimuna, la tasubbu Aba Jahalin, kar ku zagi Abu Jahalin." Ya ce: "Ja'akum Ikramata wa muslimun, fala tasubbu abahu, fa inna sibabil mayyiti yukhzil hayy." Wannan bawan Allah, lokacin da mahaifinsa ya rasu, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa musulmai, kada ku zagi Abu Jahalin, saboda akwai ɗansa Ikrimata ɗan Abu Jahal. Idan kuka zagi Abu Jahal, zai cutar da ɗansa musulmi, wanda zai cutar da shi. Zagin mamaci yana cutar da rayayye. Manzon Allah sallallahu alaihi ya faɗi wannan akan wanda ya rasu ɗin kafiri ne, ba musulmi ba ne. Wanda yaran na ji suna magana, shi Baffa Hotoro ya ce shi Shehu radiyallahu anhu ɗan bid'a ne, ba zai ce Shehu radiyallahu anhu ɗan wuta ba ne saboda ba manhajin sa ba ne. To abun mamaki shine amma ba zai ce Allah ya ji kan Shehi radiyallahu anhu ba. To ai mu ba ma buƙatan kai Baffa Hotoro ko kai Jamilu ko kai Magajin Dutsen Tanshi, wa'innan mutum uku ɗin ba ma buƙatan ku ce Allah ya ji kan Shehi radiyallahu anhu, saboda shehi ai mutanen kirki su ake da buƙatar addu'ansu, ba mutanen banza ba. Me yasa? Saboda ai launul ma'i launu ina'ihi. Ai ku yadda kuka sha makon kwaɗan da kuka sha rashin kunya, ai iya irin abin da za ku amayar kenan. Wannan ba wani abu ba ne. In dai ka ji irin Baffa Hotoro ko irin Jamilu ko irin wannan Magajin Dr. Jaki ɗin Dutsen Tanshi, limamin su na yanzu, wanda ya in suka buɗe baki suka faɗi alkhairi a kanka, to kai ka tabbata kai ba mutumin kirki ba ne. Lallai idan mutum ya rasu, ‘yan uwan mamacin suka ji wa'innan mutum ukun suna masu ta'aziyya, to su tabbata mahaifinsu ba mutumin kirki ba ne. Ko malaminku ya rasu, kuka ji wa'innan da Baffa Hotoro da Jamilu da Magajin Dutsen Tanshi, wa'innan mutum ukun kuka ji suna cewa Allah ya ji kan mahaifinku ko Allah ya ji kan malaminku, to ku ƙirga mahaifinku da ko malamin naku a cikin ƴan wuta, saboda ba mutanen kirki ba ne. Saboda ai wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum, har Qur'ani ya ce shedanu suna wa mutanensu wahayi dan su yi jayayya da musulmi, dan su yi jayayya da ku. Ai wa'annan da Baffa Hotoro da Jamilu da wannan Magaji Dutsen Tanshin, ai wakilan shedan ne. Idan ba haka ba, ta yaya dukkan musulmi yana alhini, yana cike da baƙin ciki na jarabawar da Allah ya saukar wa duniya gaba ɗaya na rasuwar Maulana Sheikh Tahir radiyallahu ta'ala anhu wa radawa nabihi amin. Allah ya ba albarkacin Shehu radiyallahu anhu. Suna alhini, hatta ƙungiyar Izala ta Jos, wanda duk kowa ya sani ƙungiyar Izalar Jos ta fi kowa kafirta musulmi kaf, ta fi su gaba ɗaya, ta fi kowa barranta da wanda baya cikin ƙungiyarsa. Amma ga shugaban majalisar malamai na Izala Jos da kansa ya buɗi baki, shine Malam Sani Yahaya Jingir, yake cewa wannan ta'aziyya ce daga Alhaji Sani Yahaya Jingir zuwa ga Alhaji Ibrahim Sheikh Tahir radiyallahu anhu, a isar masa da saƙo. Zan danna maku ku ji shi abin da Malam Sani Yahaya da kansa yake faɗa. To don Allah, idan Izalan Jos za ta saukar da kanta ta tabbatar da cewa an wa duniyar musulunci rasuwa kuma su yi ta'aziyya, don Allah wani mujrimi ne kuma za mu saurara? Wani mujrimi kuke ganin zai dami al'umma musulmi? Babu, babu. Sannan ga Izalan Kaduna ita ma ta yana ta, amma dai bari mu saurari.
Sheikh Dahiru Usman Bauchi yana da ɗansa Malam Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi. To ina gabatar wa da Malam Ibrahim Sheikh Dahiru Bauchi ta'aziyar mahaifinsa. Allah ya ba ku haƙuri, ka isar da haƙurtar wannan ta ta'aziyya ga matansa na aure da ‘'yan uwanka yayo da ƙannai daga wajen Alhaji Muhammadu Sani ɗan Alhaji Yahaya Jingir. Jagoran wa'azin Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ka gaya masa da baka da bana shakka.
Idan shugabar ƙungiyar Izala zai faɗi wannan kalmar, Don Allah ɗan uwa musulmi, idan aka samu wani mujirimi mai suna Baffa Hotoro ko shi Jamilu, do Allah abin zai dame ku? To sannan ga shugaban Izala 2, shine ga ta'aziyarsa nan, shine Jibwis Balalau, wanda mai kallo da saurari zai iya karantawa, shi yasa na ɗaura shi ya gani. Idan su za su yi ta'aziyya, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A madadin ƙungiyar Izala, shugaba Sheikh Dr. Imam Abdullahi Balalau na mika ta'aziyya ga 'yan uwa da iyalan Sheikh Shehu Dahiru Bauchi da al'ummar jihar Bauchi da ma ƙasa baki ɗaya bisa rasuwar Shehu Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu. Allah ya ƙara, Allah ya gafarta masa kurakuransa, ka baiwa iyalansa dangana, amin. Sheikh Dr. Abdullahi Balalau, shugaban Jibwis Nigeria. Wannan shi ya mika wannan ta'aziyya. To don Allah, idan wa'annan ƙungiyoyi na Izala masu ƙarfi a ƙasar Najeriya za su yi wannan ta'aziyya ɗin, to me kuma ake jira saboda wa'annan karnuka ba su yi ta'aziyya ba? Wannan ba wani abu ba ne. Sannan kamar da na faɗa mana baya, ba ma buƙatan ta'aziyyar a mutanen banza kamar su Baffa Hotoro da shi Jamilu da kuma magajin Dutsen Tanshi, saboda mu mun tabbatar cewa ba mutanen kirki ba ne. Mu mun sani, kuma kuma musulmi ko gaba ɗaya sun sani cewa ba mutanen kirki ba ne, ba mutanen da ya kamata a damu da su ba ne, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yana cewa daga cikin alamun mutumin mutum banza ne, za ka ga yana yaɗa sharri. To babban wa'inda suke yaɗa sharri a duniya babu sama da wa'innan yara guda biyu ɗin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa shiraru ibadullahi su ne albaquna lil bu'a'il aiba, almufariquna bainal ahibba, almasha'una bin namima, masu yawon yaɗa annamimanci da masu yawon a nema wa marasa laifi laifi. Dole sai sun ɓata wanda bai da laifi su ce yana da laifi, saboda su a gurin su bai musu abin da suke so ba. Sannan masu yawon yaɗa annamimanci, masu raba tsakanin masoya, wayannan su ne a shararan bayan Allah a bayan ƙasa, in ji manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sannan kuma bayan Ƙur'ani ya gaya mana cewa da Baffa Hotoro da Jamilu da magajin Dutsen Tanshi mutane ne ba mutanen kirki ba, ya gaya mana wakilan shaiɗan ne. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake gaya mana cewa su wakilan shaiɗan kullum ba za su gushe ba suna kawar da mutane akan alkhairi. Qur'ani ya tabbatar mana cewa la yazaluna yuqatilukum hatta yardukum an dinikum in istada'u. Ba za su gushe ba sai sun kawar da ku akan addinin ku in za su iya. To abun kunya da su Baffa Hotoro suka yi ko suke kan yi shine da shi da Jamilu suka ce ba a cewa Allah ya ji kan ɗan bid'a. Yanzu su a gurinsu duk ɗan ɗarika ɗan bid'a ne. Allahu akbar kabiran. To babbar bid'a a musulunci na farko a ilmance, ba a jahilce ba, a ilmance shine kafirta, shine bid'antar da musulmi. Ka ce wa musulmi ɗan bid'a wanda ba ɗan bid'a ba ne shi, ka ce masa ɗan bid'a. Na ɗaya kenan. Abu na biyu, babban bid'a musulunci shine kafirta mai la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan wa'innan yara aikin su kenan, ba su da wani abu bayan wannan. Sannan shi wannan yaro Jamilu ya ce sai dai ka ce Allah ya ji kan musulmi idan yana cikin su, to shikenan, Allahu akbar. A'a, ka ce dan bid'a ne a manhajin da kake bi na Muhammad dan Abdul Wahhab, shine in ya ce maka dan bid'a, jininka ya halatta a kashe ka a musuluncin wahabiyanci. To ai a manhajin Bai kamata kai zaton Shehu Ɗahiru radiyallahu anhu yana cikin musulmi ba a manhajinku. A baya ciki a manhajinku, mu ba musulmi ne a manhajinku. A manhajinku mu kafirai ne gaba ɗaya, duk wanda baya ya wahabiyanci kafiri ne. To ayin kace Allah jikan musulmi baya ciki. Shin musulmi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tabbatar da musuluncinsa, ko kuma musulmi da ɗan Abdul Wahabi da ku ƙungiyar ku ta tabbatar musuluncinsa? Idan musulmi ne wanda ƙungiyar ku ta yadda shi musulmi ne, ba ma ciki. Idan musulmi ne wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da musuluncinsa na cewa man salla salatana wastaqbala qiblatana wa aqala zabihatana fazalika almuslimu. Manzo Allah sallama ya ce musulmi shine wanda ya salla irin wanda muke fuskanci alƙiblan mu, ya ci yankan mu, fa huwa fi zimmati wa zimmati Rasulullah, yana cikin zimmar Allah da zimmar manzon Allah sallama. Wannan shine musulmi da Annabi sallama tabbatar musulmi. To ai wannan mu ne muna ciki, amma naku na wahabiyanci a'a, ba ma cikin sa gaskiya, ba ma cikin sa Baffa Hotoro, ba ma cikin sa Jamilu, ba ma ciki kwata kwata gaskiya. Sannan akwai ɗan uwansa As-Salafi Isa ko Isa wane ne As-Salafi, ya ce baya tare da Baffa Hotoro, ba sa tare da shi, la min qaribin wala min ba'idin, baya tare da su. To idan haka ne ya tabbata, da Allah jama'a musulmi kar mu damu dan wani ɗan iska ya faɗi wannan. Wannan ba matsala bace ba. Sannan abu na gaba shine mu fahimci wani abu a cikin sha'anin musulunci da kuma sha'anin addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan aka samu wawaye a cikin addinin musulunci suna zagin musulmi, suna kafira, suna bid'antar da su, wannan abin kar ya dame mu, saboda su manhajinsu a zagi musulmi a kafirta shi shine addini a wurinsu. A yadda da musulmi, a zauna da musulmi lafiya, addinin wahabiyanci irin na wayannan yara shine daidai a gurinsu. To mu kuma ba haka aka koya mana ba, ba haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tafiyar da musulunci gaba ɗaya ba. Saboda muna miƙa saƙon haƙuri ga dukkan wanda zai saurari irin waɗannan yara, ya haƙuri da su, ba su san addini ba, ba su san ma me addini ya koyar ba, kuma ba sa da alaƙa da addinin musulunci gaba ɗaya a manhajinsu. Saboda haka ko da sun yi wasu abubuwa, wannan ba abun a damu da su ba ne. Abu na gaba shine mu sani shi musulunci, musulmi na ƙwarai shine man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi, shine wanda musulmai suka kuɓuta daga sharrin hannunsa da sharrin harcensa. To wayannan ba musulman ƙwarai ba ne, in ji hadisin Annabi Muhammad, ba in ji ni ba. Al-muslimu, shi musulmi, man salima al-muslimuna, wanda musulmai suka kuɓuta, min lisani, daga sharrin harcensa, wa yadihi, da sharrin hannunsa. To innan yara musulmai gaba da ba su kuɓuta daga gurin sharrin su ba, da sharrin hannayensu, da sharrin kuma bakunansu. Wa'annan su ne su Baffa Hotoro da Jamilu mai maganin gargajiya da kuma wannan Dutsen Tanshi, magajin Dutsen Tanshi. Wannan inda sun yabi Shehu Dahiru, wallahi tallahi ne zan tabbata cewa Shehu Dahiru bai yi kyakkyawan ƙarshe ba. Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu shaiɗan yayi farin ciki da mutumin da cika da imani ba. Ba zai yiwu shaiɗan yayi farin ciki da alkhairi ba na musulmi, ba zai taɓa yiwuwa ba. Amma da zaran kaga suna kushewa, to ka tabbatar mutumin kirki ne.
Ka tabbatar Shehu Ɗahiru radiyallahu anhu ya cika da imani, ya kyakkyawan ƙarshe. Kuma ko kai ne ka mutu ka ji su Baffa Hotoro da su Jamilu suna yabanka, suna ma addu'an alkhairi, to ka tabbata baka yi kyakkyawan ƙarshe ba. A'a, baka yi kyakkyawan ƙarshe ba, saboda ai wakilan shaiɗan ne, wakilan shaiɗan ne, kuma shaiɗan yake masu wahayi, ku ce kaza, ku yi kaza, ku ce kaza, ku yi kaza. Daga wannan saƙo ne zuwa gare su, abu biyu, abu biyu. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce addinu an-nasiha, addinin musulunci nasiha ce. Ku tuba, ku dawo ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna muku nasiha akan ku dawo akan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗora musulmi akan su. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai koyar da ɓata musulmi ba, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama zai ce kar a zagi Abu Jahal, kada a zagi Abu Jahalin saboda alkunya wa ɗansa Ikrimata. Wane ne zai zo ya zagi Maulana Shehu Ɗahiru radiyallahu anhu kuma a ce yana kan musulunci, kuma a ce yana sunnan manzon Allah sallama? Wannan ba sunnan Annabi Muhammad ba ne, ba sunnan manzon Allah sallama ba ne. Ko yanzu ku musulmi a gurinku shine kaɗai wanda ya yarda da ƙungiyarku? Hatta malaman Izala da malaman Salafiya manyansu gaba ɗaya sun yi alhini na rasuwan Maulana Shehu radiyallahu anhu. Babu wani mutumin kirki mai hankali wanda dai bai da taɓin hankali, bai da taɓin hankali, in dai mai hankali ne wanda ya kai shekara 40 a ƙungiyar Izala wanda bai yi ji alhinin rasuwan Shehu Ɗahiru, babu shi. Sai dai yara, daman manzon Allah sallallahu alaihi ya gaya mana cewa akwai wasu sufahul ahlam, masu wawayen hankula, da saul asnan, masu ƙananan shekaru, za su fito suna ana kafirta musulmi, suna bin wanda suka kafirta musulmi, ana zagin musulmi, suna bin wanda suka zagi musulmi. Saboda haka idan wa'annan yara suka yi wannan abin, wallahi ba za mu yi musu ba. Manzon Allah sallallahu alaihi ya gaya mana cewa ƙarshen zamani za a yi wasu mutane, wa'annan mutanen a yukaffiruna ahlul islam wa yad'una ubadul asnam ko yuqatiluna ahlul islami. Manzon Allah sallama ya ce waɗannan mutane za su zo suna yaƙan musulmi, suna yaƙan musulmai. Su ne irin su Baffa Hotoro da irin su Jamilu da irin su Magajin Dutsen Tanshi da waɗanda suke bibiyan aƙida irin tasu, al-aqidatul fasida. Shine ya ce wai da'una ubadul asnam, suna kuma ƙyale masu bautan gumaka. Ka taɓa ji suna zage masu bautan gunki ko suna yaƙan masu bautan gunki? Ba sa yi, sai dai su yaƙi musulmi, su kafirta musulmi. Suna kafirta musulmi, suna kuma kafirta dukkan musulmi, duk wanda bai bi aƙidarsu ba. Saboda haka mu kiyaye wannan ƙwarai, mu sani kamar yadda ya tabbata a sunnar manzon Allah sallama cewa manzon Allah sallama ya ce Manzon Allah sallama ya ce wata rana wani mutum ya zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai yayi rashin kunya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sayyidina Umar ya ce, ya Rasulullah, izan li an udriba unqahu, kamun izini in yanke wuyansa. Barin karanto mana hadisin, wallahi hadisin zai baka siffan yaran nan ƙwarai. An Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala ba'atha Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama min Yaman bi dhuhaybatin fi adimin Maqruzun. Sayyidina Rasul, hadisin Abu Sa'id al-Khudri ya ce ya tura Sayyidina Ali, manzon sallama ya tura Sayyidina Ali zuwa Yaman. Sayyidina Ali da ya je dawo, sai ya samu ya dawo da gololo, wato da zinari, sai ana rabawa. Bari in karanta hadisin gaba ɗaya sai in summarize mana. Lam tuhassil min turabiha qala faqassamaha baina arba'ati nafarin. Manzala sama da aka kawo wannan wato zinari ɗin, gold ɗin da aka kawo su, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama, afwan da Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da aka kawo wannan abin, sai ya raba tsakanin mutum huɗu. Da ya bashi tsakanin mutum huɗu, ya ce baina Uyainata bin Badrin, tsakanin Uyainata bin Badrin wa Qarra bin Habisin wa Qara' bin Hasibin wa Zaid al-Khayli. Wannan mutum uku ya ce wa rabi'uhum, na hudun su shine ya ce imma Alqamata wa imma Amir bin Dufailin. Yace ko Alqamata ne na hudun ko Amir bin Dufailin. Fa qala rajul min ashabihi, sai wani daga cikin sahabbansa ya ce kunna nahnu ahaqqu bihaza min haula'i. Yace ai mu muka fi cancanta ga wannan, a bamu wannan zinari din akan wa'annan. Qala fa balaga zalika an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam. Manzon Allah sallallahu alaihi sai wannan saƙon ya isa gurin manzon Allah sallallahu alaihi. Fa qala, sai annabi ya ce ala ta'manuni wa ana aminu man fis sama'i ya'tini khabru samai sabahan wa masa. Allah sarki, annabi sallallahu alaihi ya haɗa irin su Baffa Hotoro. Sai manzon Allah sallama ya ce yanzu ba za ku amince da ni ba, ni ne aminin, amintacce ne ni a sama, wanda labarin sama yana zuwa mun safiya da maraice. Qala faqama rajulun ghabirul ainaini, sai wani mutum mai zurfin ido, mai ƙeƙashashen idanu ya tashi. Don Allah ku duba hoton nan, ‘yan uwa musulmi, ku duba idan Baffa Hotoro da Jamilu ku gani. Shin idanunsu irin na sauran musulmi ne gaba ɗaya, ko kuma idan ciki-ciki ne can da kuma rashin kunya waje-waje za su iya ihu su ma kowa rashin kunya, suna buɗe ido suna ƙababa? Kalle su, su ne annabi ke faɗa sallallahu alaihi wasallam. Kalla da kyau ga hadisin ka karanta kuma ka kalli idansu, shi yasa na sa hotunan su. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, afwan, ya ce mutumin nan mai ƙaton goshi, mai ga goshinsa ya fito, ga idonsa ya koma ciki. Sannan mutumin ya aski gashin kansa mai kwarkwabo, ya yi aski, ya yi kwarkwabo, ya yi kwalkwal kenan. Mushammirul izari, mai ɗangalallen sutura, in ji manzon Allah fa. Don Allah ku duba wandan Baffa Hotoro da wandan Jamilu, shin suturansu a ɗangale yake ko kuma ba a ɗangale yake ba? Don Allah ku duba fa, ina so wato idan na karanta sai ku kalle su ku gani. Ku kalli kan Baffa Hotoro, akwai gashi? Baya barin gashi a kansa, an gane? Sannan ku duba shi Jamilun still, wandansa a ɗangale yake ko kuma wandansa ba a ɗangale ba ne? Wandansa a ɗangale ne. Faƙala ya Rasulallah, sai wannan mutumin sai ya ce ya manzon Allah, ittaqillah, ka ji tsoron Allah. Wai annabi sallallahu alaihi baya tsoron Allah? To don Allah, wanda ya ce annabi sallallahu alaihi ya ji tsoron Allah, ina kake zaton zai ce wa Shehu Dahiru mutumin kirki? Don Allah, ai Shehu Dahiru a gurin su ra'asul jamrima ma suke kiransa, radiyallahu anhu warda. Ai ba ma buƙatan yabon su Baffa Hotoro da su Jamilu kwata kwata, ba mu buƙata da shi magajin da ta Dutsen Tanshi. Ban san sunansa ba wallahi, san sunansa ba, ban sani ba, da ba shi ne a gabana ba.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wailaka, kaitonka ya kai kakan su Baffa Hotoro, kakan su Jamilu, awalastu ahaqqu ahli al-ardi an yattaqi Allah? Shin ba ni ne mafi cancanta a cikin mutanen da suke bayan ƙasa mafi tsoron Allah ba? Ƙala, sai Annabi ce, thumma walla rajul, sai mutumin ya juya, in ji mai ruwayan hadisin Abi Sa'id al-Khudri kenan. Qala Khalid bin Walid, sai Khalid bin Walid ya ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, ala udriba unqahu, ya ma'aikin Allah, amun izini in filla wuyansa mana. Qala la, sai Annabi ya ce mashi a la'allahu an yakuna yusalli, ya ce wala Allah kila yana sallah. Don Allah tambaya, Jamilu yana sallah ko baya sallah? Jamilu yana sallah. Abin da yasa Annabi ce a barka kansu kenan. Baffa Hotoro yana sallah ko baya sallah? Yana sallah. Kar ka ga wai Baffa Hotoro yana sallah ko yana jan huɗuban masallacin Juma'a. An gane? Kar ka yi tunanin Baffa Hotoro masallacin Juma'a yake da shi ko Jamilu yana sallah an bashi masallacin Juma'a shi ma yana ja saboda rashin kunya. Annabi sallallahu alaihi wasallama, an gane? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce suna sallah. Faqala Khalid, sai Khalid ya ce, wa kam min musalli yaqulu bilisanihi ma laysa fi qalbihi. Khalid bin Walid ya ce mutum nawa ne suke sallah ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, suna faɗa a bakinsu amma babu a cikin, suna faɗa a harcensu amma a zuciyarsu babu Allah, babu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala Rasulullah, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inni lam umira an unqaba an qulubin nasi wala ashqa butunahum. Manzon sallama ya ce, Allah sarki, manzon Allah ya ce ni ba umarce ni in kalli zuciyar mutane ba ko in buɗe cikinsu in gani. Ƙala ya ce, sai Khalid ya ce, thumma nazara ilaihi wa huwa mukfin faqala innahu yakhruju min dhi'i hadha qaumun yatluna kitaballahi ratban. Sai manzon Allah sallama ya ce mu mutumin wa Khalid bin Walid ya ce wannan mutumin ai a cikin tsatsonsa wasu mutane da su fita yatluna kitaballahi ratban, suna karanta littafin Allah ɗanye. Don Allah ku ji muryar Baffa Hotoro, jama'a musulmi, ku saurara yana karatun Qur'ani, da Allah za ku ji Qur'anin zakwai zakwai ko ba za ku ji shi ba? Haka haka Jamilu, za ku ji Qur'ani ratban ala lisanihim, ɗanye suke karantawa. Qala thumma nazara ilaihi wa huwa mukfin, afwan, ya ce summa la yujawizu hanajirahum, ya ce sannan Qur'anin da suke karantawa baya wuce makogoron su. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don Allah ku yi sharing wa wannan abu mu Baffa Hotoro, in ya isa ya ce abin da na karanta wannan hadisi siffarsa ba haka yake ba. Don Allah Jamilu ku tura masa, ku sharing masa, ya je masa ya gani, ya ce wannan hadisin na karanta ba a kansa yake ba. Don Allah da wannan kyamushashshen magajin Dutsen Tanshi, don Allah ku tura masu gani. Ga hadisi theoretically, ga siffofinsu practically, ga ayyukansu practically, duniya tana gani. Wannan su ne Annabi sallallahu alaihi ya ce Ƙur'anin baya wuce makoshinsu. Ya ce yamruquna min ad-dini kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiyati. Manzon Allah sallama ya ce suna fita, su Jamilu da Baffa Hotoro da magajin Dutsen Tanshi, suna fita a cikin musulunci kamar yadda kori yake fita a cikin kibiya, kamar yadda kibiya take fita daga cikin bakanta. Idan an irin gaya ma jini na wuce ɗin nan, wannan irin kibiya din, gaya wa jini na wuce, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa uzunahu wa azunnuhu, ya ce mai ruwa hadisi ce ina zaton kala Annabi ya ce la in adraktuhum, inda zan riski su Baffa Hotoro da su Jamilu da su magajin Dutsen Tanshi, da Allah ko me sunansa wani ya rubuta mu daban da lokacin kallon comment, la aqtulannahum qatl Thamud, qatl Thamud. Manzon Allah sallama ya ce da zan kashe su irin kisan da Allah ya wa Samudawa. Su Jamilu fa da su Baffa Hotoro da su magajin Dutsen Tanshi, inda a zamanin manzon Allah sa, inda Annabi yana raye, Da yanzu Annabi ya kashe su irin kisan da Allah ya wa Samudawa, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi ingantacce ne, sahihin. Wannan hadisi yana cikin Bukhari. Jama'a musulmi, in dai Annabi sallama zai faɗi wannan akan su Jamilu su Baffa Hotoro, ashe bai kamata musulmi ya damu saboda wa'innan yara sun yi munanan maganganu akan Sayyidina Maulan mu Sheikh Tahir radiyallahu anhu. Sahih Bukhari an rawaice wannan hadisi, hadisi na 1425, wanda hadisi na farko kenan. Sai Muslim ya kawo hadisin ta hakikin Muhammad Fuad Abdul Baqi, wanda Darul Ihya'i Turath Al-Arabi suka kawo, bugun Beirut. Sannan Imam Bukhari ya kawo shi cikin Umdatul Qari, sharhin Sahih Bukhari na Muhammad bin Ahmad bin Musa Al-Hanafi Badruddin Al-Aini. Sannan akwai an kawo shi kuma al-Misbahul Munir a cikin Garibin Sharh Kabir na Ahmad bin Muhammad bin Ali Al-Fayumi. Sannan ya zo an kawo hadisin a cikin Fathul Bari, sharhan Sahih Bukhari na Ibn Hajar Al-Asqalani, Allah ya kara masa da tahqiqin Muhammad Muhibbuddin Al-Khatib, wanda Darul Ma'arifa suka rawaita, suka kawo a cikin littafin Beirut, hadisi na 1379. Sannan littafi na shida da ya tabbatar da wannan hadisin akan su Baffa Hotoro da su Jamilu da makusantansu, ka duba Ikmalul Mu'lim bi Fawaid al-Muslim na Iyad bin Musa bin Iyad bin Amr al-Yahsabi as-Sibti al-Muhaqqiq. Sannan ka duba Tarihul Urus, Tajul Urus min Jawahirul Qamus na Zubaidi. Littafi na bakwai. Littafi na tara shine Kitabut Tauhid min Sahih Bukhari na Abdullahi bin Muhammad al Abdullahi bin Muhammad al-Gainamani. Sannan na tara za mu taƙaita shi a nan, Mu'jamul Lughatul Arabiyya al-Mu'asira na Dr. Ahmad Mukhtar Abdulhamid. Duk sun kawo wannan. To da Allah jama'a musulmi, idan suka zagi Shehu radiyallahu anhu ba wani abun damuwa ba ne. Lallai daman bai kamata su zagi Shehu Ɗahiru, su yabi Shehu Ɗahiru ba. Da zaran su yabi Shehu Ɗahiru, za mu gane cewa Shehu Ɗahiru baya cikin sunnan manzon Allah, baya cikin turban wa'inda Annabi sallallahu alaihi ya ce sun isa a gurinsa. Saboda wannan ba wani abu matsala ba ne. Musulmi su kwantar da hankulansu, sai haƙuri. Muna ta'aziyya ga dukkan 'ya'yan shehi radiyallahu anhu, kuma muna mika ta'aziyyar mu ga dukkan almajiran shehi, dukkan mu gaba ɗaya, kuma dukkan musulmi gaba ɗaya. Da abu na ƙarshe da zan rufe da shi shine, lallai ya kamata a Najeriya a yi doka na wa'azi. Ba kowane ɗan iska ba ne idan ya hau social media ya sayi data kawai ya zama naɗa kanshi malami, ya dinga maganganun da ya ga dama akan bayin Allah. Kamar shi Baffa Hotoro, ba wanda bai zaga ba a cikin malamai duk duniya gaba ɗaya. Kuma muna sanarwa, muna kuma so a isar musu cewa wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, mu ba a koya mana ashar ba, ba a koya mana zagin mutane da kafirta musulmi ba. Mu dai abin da aka koya mana nasiha.
Da zikiri da karatun Qur'ani, kuma abin da shehi ya ɗaura mu akai kenan, kuma akan sa kuma muke kai. Wannan kawai mun ba da shi ne picture a gane cewa masu damuwa da abin da abin ya dame su, a kar su damu don Allah. Wa'annan wakilan shaiɗan ne, kuma wakilan wannan mutumin da ya zo ya gaya wa manzon Allah sallama mummunan magana ne cewa Annabi sallama baya tsoron Allah. Idan suka ce yanzu mun tabbata in Baffa Hotoro ko Jamilu ko Magajin Dutsen Tanshi ya ce Shehu Dahir mutumin kirki ne, to wallahi za mu fara yin shakku cewa ba su bane kenan Annabi ya bada wasiya a kansu cewa jikokin Zulkhuwaisira bane. Saboda jikokin Zulkhuwaisira ai ya kamata su zagi Shehu Dahiru, ya kamata su kafirta mu, su bid'antar da mu, su ce mu ba mutanen kirki bane. Da zaran sun ce mu mutanen kirki ne, to zama ba jikokin wancan ba. Very simple. Da zaran kaji wani daga cikin karnukan nan suna yabanka, to sai ka tabbatar cewa kai fa ka shiga shakku akan cewa shin ba jikokin Zulkhuwaisira bane? In dai jikokin Zulkhuwaisira ne, to ya kamata su zagi Shehu Dahiru. Idan kuma jikokin sauran ƴaƴan musulmi ne na sahabbai, to ba za su zagi Shehu Dahiru ba. A'a, ba za su yi masa mummunan maganganu bayan rasuwansa ba ko yana raye. Haka mu ma ba za su bar mu ba. Saboda kowa ya shirya ya ajiye cewa da zaran ka mutu, in dai ya tabbata, in dai hadisin nan yayi magana, tabbas mu kuma mun tabbatar cewa yayi magana akan su Baffa Hotoro ne, su ne jikokin Zulkhuwaisira, da su Jamil, da su Magajin Dutsen Tanshi, da su Sa'idu Mai Kwano, da su Musa Lukuwa, irin wa'innan dai marasa kan gado, masu zagin musulmi, masu kafirta musulmi, wanda Annabi ma basu bari ba. To ai idan sun yabi Shehu Dahiru, zamu gane cewa ba su bane Annabi ya gaya mana. Idan dai za su taɓa janibin iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma su zo su yabi Shehu Dahiru, mun tabbatar da cewa to lallai ba su bane, ba su bane wanda Annabi ya faɗa. To in dai kuma za su taɓa janibin iyayen manzon Allah, dukansu babu wanda bai ce iyayen manzon Allah suna wuta ba, to ta yaya kake zaton za su ce Shehu Dahiru yana aljanna? Ba za su yi masa wannan zato ɗin ba kwata-kwata. Ya kamata su fito su yi zagi, su fito su yi ɓatanci. Wannan sunna su ce, kuma ita ce Annabi sallama ya gaya mana cewa za su zo su yi mana alaman cewa mu mutanen kirki ne, kuma shehunan mutanen kirki ne. Allah ya ƙara wa shehi rahama, Allah tabaraka wa ta'ala ya ba albarkacin shehi. Duk inda Allah ya sa shehi ya sa mu, mu mun yadda da wannan. Duk inda Allah zai sa Shehu Dahiru radiyallahu anhu, Allah ya samu a wurin, saboda mun tabbata mutumin kirki ne, ma abocin Qur'ani, ma abocin zikiri, kuma hadimin Qur'ani, hadimin addinin musulunci, wanda hidiman da yawa addinin musulunci, wa'annan da su da kakannin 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 su, jikoki jikoki jikokin su, ba za a samu irinsa ba. Don Allah, ka taba ganin mutum irin Shehu Dahiru a duniya? Ba Najeriya ba, ba Afirka ba, duk duniya ba a taɓa yin irin Shehu Dahiru ba, ba a taɓa yi ba. Wannan shukra lillah. Wannan kuma yana daga cikin aiki na Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, yana daga cikin ƙyanƙyasan Shehu Tijjani, yana daga cikin birbishin Sayyidina Rasulullahi sallallahu, sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. ‘'Ya'ya ma da ta Ƙur'ani, jikoki ma da ta Ƙur'ani, jikokin ‘'ya'ya ma da ta Ƙur'ani, jikokin jikoki ma da ta Ƙur'ani. Don Allah, akwai irin wannan? Babu, babu. Shehu mu Shehu Ibrahim yana cewa al-mautu rahatun liman qad sa'ada. Al-mautu, mutuwa, a ita mutuwa, la yadurru man qad sa'ada, kamar da baitin yake, mutuwa baya cutar da wanda ya samu rabo. Shehu Dahiru ya samu rabo, alhamdulillah. Bal hiya rahatun liman qad rashada. Mutuwa wato hutu ne ga wanda ya shirya a tarbiyyar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To in dai haka ne, alhamdulillah, mun tabbata Shehu Dahiru yayi intikal ne je ya huta, yana can tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanzu haka. Wallahi tallahi, Shehu yana can tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda wannan ba wani abin farin ciki ne a ce mun gama, mun rabu da shehi lafiya, alhamdulillah.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Mun yi karatu a makarantar shehi. Ni ina daga cikin wanda suka yi karatu a gidan Shehu Ɗahiru radiyallahu, alhamdulillah. Nan na fara karatu na Qur'ani kafin na koma Zaria na cigaba da karatu na, kafin na dawo garin Jos ɗinmu na cigaba da karatu a gidan Maulana Shehu Malam radiyallahu anhu, a gurin Shehu marigayi Shehu Malam Lawan Adam, tagamadahu Allahu bi rahmatihi kulluhum ajma'in. Mun yi karatu, mun amfana, sannan mun gaisa da shehi, mun sha hannu da shehi, mun zauna a gidan shehi, alhamdulillah. Wannan ya ishe mu wallahi abun alfahari, abun kuma godewa Allah Tabaraka wa Ta'ala. Allah ya ƙara wa shehi. Ba wanda ya san adadin almajiran shehi, babu, babu wanda ya sani. La ya'rifuhum illa Allah. Ba wanda ya san adadin almajiran shehi duk duniya, ko ƴaƴansa ba za su iya faɗa ba. Saboda haka wannan Allah ya saka ma iyayenmu da malamanmu da alkhairi, Allah ya ƙara wa shehi rahama, Allah ya samu gama duniya lafiya. Su kuma in masu shiryuwa ne, Allah ya shirye su. Idan ba masu shiryuwa ba ne, Allah ya yi mana maganin su. Wayanda suke halakarwa, suke batarwa, ba komai, in daman Allah ya sa ba za su shiryu ba, to wannan mun sani a daman cikon wutan jahannama ne, wanda manzon Allah sallama ya ce hum kilabun nar. Irin su Baffa Hotoro da su Jamilu da su Magajin Dutsen Tanshi, su ne karnukan wutan jahannama. Kalle da suke haushi, magana ba nutsuwa, fuska ba annuri, babu haske, babu soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu hasken Qur'ani. Kuma ga suna karanta Qur'ani danya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bai ta wuce makogoron su ba. Annabi ya ce da ya same su zai kun su kisa irin na Adawa. Allah ya kiyaye mu. Allah ya saka ma shehunanmu da malamanmu da alkhairi. Allah ya ƙara wa shehi rahama. Allah ya ba mu albarkacin sa. Muna mika ta'aziyar mu ga Alhaji Ibrahim Shehu Dahiru, dukkan ƴaƴan shehi tun daga Alhaji Ibrahim zuwa ƙasa gaba ɗaya, da jikoki gaba ɗaya, su Sayyidi Sheikh Mishri. Muna mika ta'aziyyar mu gare ku da kuma dukkan ƴaƴan shehi gaba ɗaya, su Dr. Bashir, Sheikh Tahir radiyallahu anhu, da dukkan wanda suke makusantan shehi ne, muna mika ta'aziyyar mu gare su, da Sayyidi Mubashir ɗan uwa wanda mun mika masa ta'aziyya ta waya, wanda Allah ya sa an yi rasuwan gaskiya bana ƙasa, yanzu haka ina Ivory Coast. Ina mika ta'aziyya ta kafin in dawo gida insha Allah Tabaraka wa Ta'ala. Allah ya samu gama lafiya, Allah ya biya mana bukatun mu alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. ربي يسر ولا تعسر. سبحان الله، الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة.